Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ba 'yar gold ba ce ba. Aka dinga kai ruwa rana, Mami ta ce su zo su kwashi tsiyarsu. Alhaji ya ce ba za a mayar da shi ƙaramin mutum ba, neman auren 'yarsa a hannunsa yake ba hannunta ba, don haka ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Don haka ba za a mayar da lefen ba, shi zai sayi abin da babu a saka. Hajiya kuwa suna ta shirin bikin Salim, ɓangaren Ummi ma ita da Mariya ke ta shirin bikin Nur. Farida ta zama 'yar kallo. Rahama ta warke, sai dai ga zawarci, ga Intisar, ga Kausar duk a gabanta. Ummi da ta je ta ga Iya ta tsorata gaba ɗaya, kamanninta sun sauya, jikinta har saɓa yake yi saboda tsabar kwanciya. Ba a ɗaga ta a gyara mata jikinta, ga ɗakinta duk ya rushe, ga kuma abin da aka ce Idris ya yi. ‘Yarsa Nana ma ta gudu, babu wanda ya san inda take. Watan 'yan biyu shida Mariya ta haifi ɗanta namiji, murna a wurin dakta ba a magana. Aka saka masa sunan baban Ummi. Ummi na ta shirin auren ƙanwa kuma 'yar da ta raina. Sai haɗe ta take yi da kayan gyaran jiki kala-kala tare da yi mata nasiha da addu'o'i. Nur da sassafe bayan Raihan ya fita ta samu Ummi ta ce, "Ya Ummi, kin san me ya faru?" "A'a, muna waya da shi da asubar nan yake gaya min wai yayan Raihan jiya da daddare ta dawo gida." Ummi ta ce, "Me bi zuwa ta yi ganin gida?" Nur ta ce, "Akwai magana. Gaya mini ne ba zai yi ba. Ba ganin gida ta zo ba, ban tambaye shi ba ya fara gaya min." Bai kai ƙarshen labarin ba wani maze ya canja labari. Ni ya fara bani tsoro ma. Ummi ta ce, "Tafi can, ba wani tsoro, kar ki yadda namiji ya baki tsoro. Abokin rayuwa ne, kuma aure tausasawa ce a ciki. Ni ma fa kan na yi aure sai da ya fara bani tsoro, yadda ya canza mini, amma daga baya komai normal." Sai dai da azahar bayan Raihan ya dawo yake gaya wa Ummi cewa Maryam ta kama mijinta da wata a gidanta. Ta yi magana ya kama ta ya yi mata dukan tsiya, jikinta duk jini, ta ɗauko mota ta taho gida. Ummi kuwa ta jajanta ta ce Allah ya kyauta. An kai ruwa rana sosai da sosai, Maryam ta ce ba za ta koma gidansa ba. Ta daɗe tana zargin sa, bata tabbatar ba sai da ta kama shi red handed. Ana tsaka da kes ɗin Maryam aka yi auren Nihal, sai dai a yanayin yadda aka yi bikin zaka san iyayen mijin ba su da kirki. Aka jinkirta buɗe kamfanin su Raihan na Abuja sai an yi auren Salim. Alhaji ya yanke Raihan ya koma Abuja, Salim ya riƙe Kano. Raihan ya ji daɗin hakan saboda Ummi ta samu chance na replying aikin gidan jaridar da suka taɓa gayyatar ta. Ya hana. Lokaci lokaci Intisar na zuwa gidan Ummi, Ummi kamar babu abin da ya faru. Haka za su yi ta hira, su ci abinci, ta kawo alkhairi ta yi mata. Takan yi amfani da damar wurin nema wa Farida afuwar Ummi. Ba yadda 'yan gagara ba su yi da Ummi ba da dakta akan su taimaka wa Idris a fitar da sharri aka yi masa. Ummi ta ce babu ruwanta, dakta ya ce kar wanda ya sake kiran Ummi ya ce ta yi masa wani abu. Ba zaman kanta take yi ba, a ƙarƙashin wani take. Tun ana ƙoƙari akan kes ɗin nasa har aka ɓatar da fayil ɗin shari'ar tasa. Ummi da za ta bar Kano, gaba ɗaya furnitures ɗinta Raihan ya canza mata. Ta ɗauki nata ta bawa mama, na Mariya kuma masu kyau ta bawa matar Yaya Magaji. Bikin Nur ne kawai ya zaunar da ita, aka yi gagarumin biki, aka dinga taya Hajiya murna an samu Salim ya yi aure. Duk irin tarin muskilancinsa da rashin son wargi sai da ya yaba wa Nur, don Ummi ba ƙaramin ƙoƙari ta yi a kanta ba. Farida tana ji tana gani ga ta, amma Abdul, Intisar ko Nur idan suka tashi neman shawara sai dai su nema a wurin Ummi. Kuma suka koma suna girmama mahaifiyarta don har gidanta suke zuwa. A danginsu da aka yi taron family sai da suka cika alkawarin zuwa gidan Ummi bayan ta koma Abuja. Ta samu aiki a sashen Hausa da Turanci na gidan talabijin na Chinese da yake Abuja. Iya ta sha baƙar wahalar jinya kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Duk girman kan Farida sai da ta koma ta kwantar da kai tana bin Ummi saboda rufin asiri da arzikin da Allah ya yi wa Ummi. Dan sai da Mariya ta je aikin hajji ta kai dakta ta kai Farida umara. Ta saka Raihan ya mayar da Abdul Abuja ya yi aure a can. Maryam ta samu ta sake aure na biyu, babu kwanciyar hankali. Nihal ma haka ta dinga fama da nata dangin mijin. Barin Ummi Kano har mantawa take yi da matsalar Mami. Nur kuwa lafiya ta zauna da Salim, ya nutsu kamar ba shi ba. Hajiya ma ta riƙi Nur kamar 'ya. Ummi ta ci gaba da hayayyafa da Raihan. Shi ma kuɗi ya zauna, Mariya ma yara Maza uku ta haifa wa dakta. Ummi ta ci gaba da rayuwarta hankali kwance kamar babu wani abu mara daɗi da ya taɓa faruwa a rayuwarta. Tammat bihamdillah. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata gare ka, tsarkakakken sarki, ubangijin talikai. Ina miƙa tarin godiyata da jimirin bibiyata da kuka yi a wannan tafiya. Ina fatan darussan da ke ciki za a yi amfani da su. Akasin haka kuma Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kuma ina fatan za ku yi watsi da shi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin nan ba da jimawa ba.
Gaggawa takan sa mutum ya je inda bai taɓa tunanin zuwa ba, domin rashin sanin makomar inda za shi. Shi ya sa ba a son gaggawa a duk al'amarin da za a yi.
Ku zo ku ji littafin Hausa.
Ingantacce kuma mai aminci.
Nau'i da kuma salo na izgilancin da ta zo da shi, shi ya sa rayuwarta shan wahala har ta rasa makomar tunanin shin waye zaɓinta. A hakan dai ni ne.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
A haka dai rayuwarta ya ci gaba, kama can saki wancan. Ƙarshe dai ɗan hakin da take renawa a sai wai shi ne zaɓinta.
A hakan dai ni ne.
Wannan littafi ne da zai gamsar da ku ya kuma nishaɗantar da ku. Za ku ilmantu kuma ku fahimce shi yadda ya kamata. A hakan dai ni ne ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan, wato Binta Umar Abale.
A hakan dai ni ne.
Wannan littafi ya haɗu sosai. Ku shiga ku saurara kuma ku yi mana subscribing haɗi da liking
a tashar nan taku mai farin jini, wato Taskar Makaranci.
mai farin jini Taskar Makaranci.
Kar ku bari a baku labarin wannan littafin.
Sake-sake take yi a zuciyarta na shin menene makomarta. A gefe guda kuma sheɗan yana ta kaɗa mata ganga, shin ya za ta yi da kanta? Duniyar nan fa ta canza, sai ka tashi tsaye wajen neman na kanka. Gashi ta wani fannin kuma tana tunanin shin ta yaya za ta taimaka wa 'yar uwarta, domin ba ta so su shiga cikin wani yanayi, musamman mahaifiyarta a ƙangin talaucin da suke ciki. Shin yanzu ya za ta yi? Wani irin sana'a za ta yi don samun kuɗi? Karuwanci ko siyasa shi ne laƙanin wannan littafi da za ku saurara.
Za ku fuskanci abubuwa masu yawa a cikin wannan littafi, musamman wajen faɗakarwa, wa'azantar da ku domin sanin shin me duniya take ciki. Karuwanci ko siyasa.
Wanne ta ɗauka? Wanne take sha'awa? Wanne take ra'ayi? Don yaye mata talauci da ƙunci na wannan duniyar da muke ciki. Idan ba ka yi tunani mai kyau ba, za ka faɗa cikin halaka.
Dole ne sai an kai zuciya nesa.
Sai an yi haƙuri. Amma wannan ba haka salon yake ba. Karuwanci ko siyasa? Tambaya nake.
Ku biyo mu domin saurarar wannan littafi a tashar nan taku mai farin jini, wato Labarina Hausa Novels.
Wato
Wannan littafi ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato
Wato Binta Umar Abale.
Karuwanci ko siyasa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru gabawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba.
Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.